أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين. اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. وبعد ذلك، ‘yan uwa masu kallon mu da masu sauraron mu, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Yan uwa, a gurguje ayi afuwa, na shigo wannan kafar sada zumunta ne mai albarka ba don komai ba saboda in ɗan yi jan hankali dangane da wasu al'amura da suke faruwa a musamman a ƙaramar hukumar mu ta Ikara da Kubau. Akwai wani bawan Allah, malamin addinin Musulunci, Imam Mustapha Mai Barota Kaduna, wanda na ga bidiyon sa ya fito yana magana akan cewa akwai azzalumi na shugaba, subhanallahi, kamar yadda ya faɗa a cewa ɗan majalisar mu na tarayya na yanzu, wato Honorable Mustapha Yariman Damau, akan cewa yana ainihin wato cin mutuncin malamai, musamman na ɗariƙar Tijjaniya da makamantan waɗannan. Ya ce to bai kamata a ƙyale shi ba, ya kamata lallai a san yadda a kada shi da ƙasa da makamantan waɗannan duka dai. Wannan dalili yasa na ce to zan fito mu yi bayani, 'yan uwa. Alhamdulillahi, kila in wasu ba su sani ba, wasu sani. Na farko dai sunana Bashir M Tajo Ikara, kuma ni ne shugaban haɗaɗɗiyar ƙungiyar nan ta masu yabon manzon Allah ta ƙaramar hukumar Ikara baki ɗaya, wato Jama'atu Shu'ara Islam Muddahu Sayyidul Anam of Nigeria, amma Ikara Local Government Branch. Wanda kuma bayan haka ina cikin shugabannin ƙungiyoyi na Tijjaniya na ƙaramar hukumar Ikara, wanda sakatare ne ni na ƙungiyoyin Tijjaniya gaba ɗaya. Sannan bayan haka, bai wuce 'yan kwanaki ba, mai girma sarkin Ikara, Dr. Aliyu Suleiman, ya mana sarauta ta sarkin sha'iran Ikara, wanda duka in muka duba waɗannan abubuwa duka suna alaƙa ne da Tijjaniya ta ƙaramar hukumar Ikara. To alhamdulillahi, abin da muke so mutane su gane, mu dai muna zaune da kowa lafiya, kuma mu ba 'yan siyasa ba ne, amma dole muna tare da 'yan siyasa. Maganganun da ya zo yana yi, wannan magana ne ya faɗa na son ran shi, wanda mu ba ma tare da wannan magana. Na farko dai shi a Kaduna yake, ba a Ikara yake ba, dan na ji yana magana Ikara da Kubau da Malikawa, wanda mu totally ma Ikara da Kubau ba mu da wani gari Malikawa. Eh, ba mu da wani gari Malikawa kwata-kwata. Kaga wannan yake nuna gaskiya bai fahimci garin ba, bai ma san garin ba, kila wasu ne suka kira shi suna amfani da shi. To a gurguje, mu Yariman Damo ba abin da mu ce sai dai mu ce Allah ya saka masa da alkhairi. Ba shi kaɗai ba ma, da sauran dukkan ainihin shugabanni na 'yan takarkaru duka. Saboda me? Yariman Damo yana tare da shugabanninmu, jagororinmu na ɗariƙar Tijjaniya, musamman na Fityanul Islam. Kuma in magana ɗariƙa ce, su za a tuntuɓa, su ne jagororinta. Ko a ainihin gwamnati in tana kiran ɗariƙa, to ba waɗanda za ta nema sai Fityanul Islam, wanda muna tare da Fityanul Islam ɗin nan. Ni shehi na, murabbi na shine babban limamin juma'a na ƙaramar hukumar Ikara, Imam Malam Muhammad ko Musa, shine sakataren Fityanul Islam na ƙaramar hukuma. Sannan shehin mu Shek a ainihin Imam Salisu Jibis shine shugaban Fityanul Islam na ƙaramar hukumar Ikara. Sannan shehin mu shine Shehu Ali Atari Ikara, shine shugaban masu wa'azi na Fityanul Islam na jihar Kaduna. Dukka kuma bamu ji sun kawo sun wannan ba, suna yaban kowa, yana taimakon mu, yana shiga harkar addinin mu. To kaga kuwa dole mu fito mu kare. Mu ban ba da yawun mu ba Imam Mustapha Mai Ɓaro ta yi ba. Ya kamata in abin da suke a Kaduna ne, to su tsaya iya nasu, mu kuma su ban mu da ƙaramar hukumar mu, muna zaune lafiya da ƙaramar hukumar Ikara da ƙaramar hukumar Kubau, dukka a ɓangarorin nan na ɗariƙa, a ɓangarorin addini. Alhamdulillah, muna masa fatan alkhairi, yana shiga sha'anin mu daidai gwargwado, muna shiga sha'aninsa. Saboda haka ba dalili da wani zai zo ya haɗa mana fitina, ya haɗa mana rigima akan abu. Mu ba haka muke ba, ba 'yan siyasa ba ne mu. Shi in kila ko yana siyasa, to mu ba siyasa muke ba, amma dai dole muna tare da 'yan siyasa, kuma muna tare da jagororinmu a wannan al'amari da ya tunkaro. Saboda haka ma Imam Mustapha muna girmama shi, muna darasta shi a matsayin shi na malami. Saboda haka muna girmama shi, amma muna ba shawara ya haƙuri, ya daina shigowa wannan abin da ya shafi kai a haɗa 'yan siyasa, a haɗa baki da shi, wato da ainihin 'yan siyasa, a zo ana yin abin da bai kamata ba. Kamar da na shawo faɗa.
A ainihin mai girma Yariman Damo, Allah ya saka masa da alkhairi, hidimominmu na addini yana shiga. Ko kwanaki Fityanul Islam ƙaramar hukumar Ikara ta yi taro wanda ya jibinci na samina wayewa da malamai da limamai da masu tafsiri kai, ya zo ya ba da gudunmawa sosai. Ban mantawa bara ni shugaba ne na Shu'ara'ul Islam na ƙaramar hukumar Ikara. Muna da project wannan yanzu haka muke ƙoƙarin yi na gina sakatariya ta ainihin Shu'ara'ul Islami, wacce za ta ƙunshi masaukin baƙi, ainihin hall na taro, ofis na shugabanni na ƙaramar hukuma da ofis ofis na shugabanni na ward ward guda 10 nan duka da muke da su dukka. Wannan akalla zai ci kuɗi kusan miliyan 15. Wannan bara da muka yi taron mu, mai girma Yariman Damar ya turo wakilai suka zo suka ga su ɗau filin da komai, kuma a take kashi gari ya fara ba mu 100,000, ya ce mu ci gaba da yin bulo. Wannan insha Allah zuwa gaba kaɗan zai ga gudunmawar da zai ba mai girma da insha Allah, kuma muna masa fatan alkhairi wannan zai sa harka addini. Kaga abubuwa ne da yawa, ba shi kaɗai ba. Yanzu in ka ɗauka har ɗan majalisar da yake nema na wata jam'iyyar, kamar ka ɗau Bizel, shi ma muna tare da shi. Me muna tare da shi kuwa? Yana girmama malamanmu, shine mu muna tare da shi. Kowa zai girmama mana malamanmu, mu muna tare da shi. Ko shi ma da aka yi samina ya zo ya ba da gudunmawa. To kaga ta me fatan alkhairi muke. Shi Allah yana ba wanda ya ga dama ne a san da ya so. Mulki na Allah subhanahu wataala ne, yana ba wanda ya so ne a san da ya so a lokacin da ya so. Saboda haka muna kira, kaga bai kamata a ce mun zo muna wannan al'amari ba. Bai kamata a ce mu ɗan Ikara, mu Tijjaniyan Ikara, ɗan ɗariƙar Ikara ko da Kubau, mu ne ya kamata a ce mun ba da shaida mun faɗa, ba wani izo daga wani garin daban ba izo ya haifar mana da fitina. Mu muna zaune lafiya da shugabanninmu. Kuma zan ƙara misali, yanzu misali kwanaki da muke ganin ainihin shugaban ƙaramar hukuma, shugaban ƙaramar hukuma na Ikara, ai yayi wasu abubuwa da mu muka ga bai kamata ba, kuma muka shigo media muka yi ta maganganu muna nuna mai haske da muka wata har Allah subhanahu wataala ya sa ya ɗauko gyaran. Kaga ai dole za mu yaba masa. Wannan ko a bana a masallacin mu ya zo ya sallah, wannan mu abin da ba mu taɓa gani ba kenan. A masallacin mu ya zo ya sallah na Idi, abin da ba mu taɓa gani ba. Kaga dole mu yabe shi, mu jinjina masa. To mu na kowa ne, kowa ya taimake mu, kowa ya shigo sha'anin mu, kowa ya mutunta mu, kowa ya mutunta malaman mu, to muna tare da shi, muna darasa shi, kuma muna mutunta shi. Amma kowa ya ce baya yi da mu, kowa ya ce baya tare da mu, kowa ya ki mutunta malaman mu, mu ma ba ma tare da shi, ba ma mutunta shi, ba ma darasa shi. Wannan yasa muka yi wannan kiran, ƴan uwa. Kuma wannan kira kusan mun yi kira ne a gurguje. Wannan in ta kama yana ga shi da shi bai kamata mu ce haka ba kuma kamar wannan, to muna da hujjoji da muka aje tari tari wanda za mu iya ainihin zuwa masa da shi ko da nan gaba. Saboda haka Imam Mujtaba Mai Barota, muna maka fatan alkhairi. Ya kamata don Allah a shawarce, bai kamata ka riƙa shiga wannan sabgar ta ainihin wato 'yan siyasa da za su zo su saka kai bambadanci ko makamantan waɗannan ba. Wannan ba girman ka ba ne a matsayinka na malamin addini. Ya kamata ka tsaya akan gaskiya, ka tsaya akan gaskiya. Annabi sallallahu alaihi wasallam yana faɗa: "Qulil haqq walau kana murra, qulil haqq walau ala nafsika." Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yake cewa ka faɗi gaskiya komai ɗacinta, kuma ka faɗi gaskiya ko da akan kanka ne. Kaga yanzu misali an zo an yi zagi wanda bai kamata ba, kai malami ne. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce: "Sibabul muslim fusuqun wa qitaluhu kufrun." Zagin musulmi fasikci ne, ya kasa kuma kafirci ne. To ka ba za mu so ka shiga cikin fasikai ba, ba za mu so ka shiga cikin wannan jerin ba, saboda dai Yariman Damo musulmi ne, ka yadda da musuluncin shi. To ka ko tunda ka san musulmi ne, bai kamata a ce zagi an jiyo daga bakin malami ba da yake da'awan malumta kuma ya zo ya wannan zagin. Wannan ba daidai ba ne. Shi yasa muka yi wannan kira, ƴan uwa. Muna fatan Allah subhanahu wataala ya kana zaunar da karamar hukumar mu lafiya, karamar hukumar Ikara da Kubo lafiya. Muna fata Allah ya ba wanda zai zama alkhairi a wannan yanki, a wannan ainihin gari, albarkacin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Kuma kowa zai shigo daga wani garin ya kawo mana fitina da fitintunu, to muna fata Allah ya mana maganin sa, albarkacin manzon Allah sallallahu ta'ala alaihi wasallam. Wannan muka dan yi nasiha a gurguje. Salamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.